Da ɗumi-ɗuminta, Donald Trump ya ba da umarnin a ci gaba da kai hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran har sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta rubuta takarda da kanta ta ce tana neman a yi sulhu. Kamar dai ka sani, ana tsaka da tattaunawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka biyo bayan yarjejeniyar tsakaita wuta da aka rattafa ma hannu sati 2 da suka gabata. Sannan kuma an je an yi zaman farko a babban birnin Islamabad na ƙasar Pakistan. Aka dawo ba a cimma kowace irin yarjejeniya ba. An sa ran za a koma wannan satin domin a ci gaba da tattaunawa tsakanin wato masu shiga tsakani na wato hukumomin ƙasar Pakistan da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka. To amma hakan bata samu ba, biyo bayan wasu zarge-zarge da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta na cewa ƙasar Amurka ta ci amanar yarjejeniyar tsakaita wuta da inda ta kama mata jirgi, sannan kuma ta je ta haɗa wani shinge a bayan Strait of Hormuz a cikin wato Arabian Sea. A halin yanzu magana nake gaya muku shine, wato bayan an so ita Iran ta koma wannan satin a tattauna, bata koma ba. Dama yau ne tsakaita wuta take karewa. Ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump nan ya rubuta wata zungurere takarda a shafin shi na X, inda yake cewa wato biyo bayan yunkurin da ƙasashe masu shiga tsakani suke na Pakistan, sannan kuma da babban hafsan tsaro na ƙasar Pakistan wato Asim Munir, da kuma shi Prime Minister na ƙasar Pakistan, iya ƙoƙarin da suka yi ya ji daɗi. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙi da kai bori ya hau domin a sasanta. Saboda haka ya ba da umarni ga ma'aikatar yaƙe-yaƙe ta ci gaba da kai hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran har sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zo da kanta ta nemi sulhu a sasanta. Sannan ya ba da umarnin a ci gaba da toshe wato wannan mashigin na Hormuz wanda ita ma ƙasar Amurka ta toshe a halin yanzu. Da ƙarshe kuma ya sanar da cewa za a ci gaba da kai har-haren kan mai uwa da wabi zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran har sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta rubuto proposal ɗin tsakaita wuta da kuma tattaunawa, ta ce a zo a zauna a hukumance. Wannan dai shine saƙon da shi shugaba Donald Trump ya saki jiya da daddaren nan, sannan kuma shine matsayin saƙon shi na ƙarshe, sannan da umarnin da yake ba ma'aikatar yaƙe-yaƙe ta Pentagon na cewa ta ci gaba da kai har-hare zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wa'innan su ne abubuwan da dai suke faruwa a halin yanzu. Kenan wannan na nufin cewa kowane lokaci wato ƙasar Amurka za ta ƙaddamar ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da hare-hare a halin yanzu. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu domin san halin da ake ciki. Dama yau dai yarjejeniyar tsakaita wuta ta ƙare. Sunana John Tek bin kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan barazana da Donald Trump yake turawa za ta ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran tsoro ta dawo ta ce ta nemi sulhu, ko kuma dai kuna ganin cewa ta dage a ci gaba da gwabzawa a wannan gaba domin shine rufin asirinta? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Wato jama'a, duniya fa ta yi jungun jungun sakamakon karatowar lokacin da aka yi na tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila. Ya kusa karewa, ita kuma Iran ta ƙi yadda ta shiga tattaunawa, ta yi tirjiya, ta ƙi yadda ta shiga tattaunawa da Amurka. Ta ce tsakaninta da Amurka babu sulhu. Idan har za ta yi sulhu da Amurka, to wajibi ne Amurka ta janye duk wani sojojinta da yake kan teku, wanda yake kusa da mashigar Hormuz. Duka su bar wannan gurin in sulhun za a yi. In kuma ba sulhun za a yi ba, yaƙin za a zo a buga, to a buga mu gani, a buga mu gani. Eh, tafiyar wani ya da kanan wani. Wato a daidai wannan gabar za mu ƙara jinjina ga Iraniyawa yadda suka tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin kansu, suka yadda da su durƙusa wa wa'annan kafirai maƙiya Allah, gwara duk abin da zai faru ma ya faru, ya daɗe bai faru ba. Ƙasar Isra'ila ita ce ƙasar da ake ganin cewar yanzu dai Isra'ila ko ita ba a sakawa a cikin tattaunawa, ba ma a ta tata, saboda ita an riga an kawo ƙarshen ta, an shafe shafinta. Yanzu a ce an gama yaƙin nan, ƙasar Isra'ila, na yi imani da Allah, ƙasar Amurka da ba za ta ƙara bari a janyo ta ta ƙara shiga yaƙi da wata ƙasa ba, saboda ta kunyata idan duniya. Ita kuma Isra'ila ba za ta iya yaƙar kowace irin ƙasa ba, ƙarya take, ba za ta iya ba. Don haka a yanzu halin da ake ciki, an yi jungun jungun, an tsaya ana jiran yaya ƙasar Iran za ta yanke hukunci. Yanzu ƙasar Iran ta kasance ƙasa ɗaya tilo a duniya wacce ake jiran maganar ta, ake maganar take tasiri, ta zama ita ma mai ƙarfin faɗa a ji a duniya. Wannan muna ƙara jinjina wa ƙasar Iran da kuma Iraniyawa, muna ƙara jinjina wa duk inna wa'annan mutanen, duk wanda yake ba su shawara su tsaya su kare mutuncin su, su yi koyi da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da duk wani musulmi kada ya zama lusari. To muna musu jinjina da fatan alkhairi. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Hukumar leƙen asiri na Amurka da ake ce ma CIA ta buga wani rahoto da ta gaya ma gwamnatin Amurka cewa tun bayan tsagaita wuta da aka yi tsakanin Ƙasar Amurka, Isra'ila da Iran. Daga wannan ranar zuwa yanzu, ku duba 'yan kwanakin fa kaɗan, cewa ƙasar Iran ta ƙera makami na Shahed drones, ko 136 ne ko normal Shahed drones, guda 5,500, 5,500. Sannan kuma hukumar ta CIA ta ce ƙasar Iran ta ƙera makamin hatsabiban makaman nan na ballistic missile guda 22. Ku duba fa, guda 22 zuwa yanzu. In ba ku manta ba, shugaba Trump na Amurka ya ce an lalata duk wani rumbun haɗa makamai na ƙasar Iran da ma'aikatu da kamfanoni ƙera ƙarafa da duk wani abu na ƙera makami an lalata a Iran. To ya aka yi kuma Iran ta ƙera ballistic missile guda 22 a cikin wa'innan 'yan kwanakin, ta ƙera drones guda 5,500? Kafan yaɗa labarai na Jerusalem Post da New York Times sun ruwaito wannan labarin na CIA, kuma ƙasar ta Amurka, hukumomin Amurka sun tabbatar da wannan al'amarin. To za su fitar da bayani, amma suna contradicting kansu. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sayar da data mai arha, mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi. Mu zaman lafiya muke so, shi yasa muke kawo muku references a inda muka samu labarai. Kuma ku je ku duba, abu ne mai sauƙi. Amma yanayin da ake ciki, shugaba Trump ya ce sun lalata duk wani factory da shi da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. To amma kuma an ce kuma gashi kuma ana kera maka.